Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci a kuma kafar yaɗa labarai ta Guarantee Radio Hasken Al'umma a wannan shiri na musamman wanda zai zo muku a daidai wannan gaba ƙarfe 1 zuwa 2. Kamar yadda aka ji mu 'yan kwanakin baya, muna ta samun wannan manyan baki daga wannan babbar ƙungiya ta Swatch. Kuma wannan shiri na musamman ne ƙungiyar Swatch da ke gudanar da shi tare da samun tallafi daga hukumar ƙasashen Turai, wato EU, European Union, ta hannun gwamnatin ƙasar Ingila, wato British Council, haɗin gwiwa da kafar yaɗa labarai ta Guarantee Radio Hasken Al'umma mai yaɗa shirye-shiryensa akan mita 94.7 zangon FM. Kuma a yau shirin namu a kusan zan ce mun samu full house, ya cika da manyan baki. A madadin aji mutum ɗaya biyu, a yau muna da muryoyi da dama waɗanda za a ji mu da su a cikin shirin domin bayyana abubuwan da suka taho da shi dangane da abin da ya shafi a cin zarafin jinsi da sauran abubuwa makamantan abubuwan da suke damun al'umma a cikin wannan yanki namu na arewa ko kuma nan jihar Kano da suka ɗauke ta a matsayin wadda za su yi magana akan abubuwan da yake damun rayuwar 'yan adam. To, ina farin cikin gabatar muku da Muhammad Yahaya, babban mai kula da ɓangaren shirye-shirye a ita wannan ƙungiya ta Swatch. Sai a mai saurare sallama.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sannan kuma akwai a Barista Aisha Tijjani, ita ma tana tare da mu a daidai wannan gaba, sai a mai saurare sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, muna kuma tare da wayanda suke dafa musu baya dangane da shigowa cikin ɗakin yaɗa shirye-shiryen mu domin gabatar da wannan al'amari saboda ci gaban al'umma. Akwai Farida Azira Abdulmalik da kuma Malam Barka Dari da kuma ɗana da ban san sunan shi ba, zo ka faɗa mai saurare sunanka domin. To, da akwai kuma Ibrahim Abubakar, duk suna cikin tawagar waɗanda suka shigo ɗakin yaɗa shirye-shiryen mu. Maryam Muhammad ita ce take sada mu a daidai wannan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu manyan baki. Ina amfani da wannan dama wajen yi muku sallama, za mu shiga cikin shirin tsundum.
Kuma assalamu wa rahmatullah.
Insha Allahu idan muka kai a gaba ta rabin lokaci, za mu taɓa alli tare da mai saurare, mu bashi dama domin ya shigo ya yi tambayoyi. A ku yi tambayoyi akan abubuwan da muka tattauna ko kuma kuna neman wani ƙarin bayani ko sharhi daga wannan manyan baƙi namu. Insha Allahu za mu ba ku wannan dama nan da minti 30 masu zuwa. To, bari mu fara da tambaya ta farko. Tun asali ma mai saurare yana da kyau ya gane mame akan mame ma za a yi magana, cin zarafin jinsi da kuma hanyoyin cin zarafin jinsin, yadda ya kamata a ce an sanar da mai saurare mai ma ake nufi da wannan. Ina ga wannan tambaya za ta je ga barista ne ko Malam Muhammad Yahaya?
Ta barista ce.
To, masha Allah. To Gaskiya ne.
Abu ne wanda ya shafi shari'a.
To, alhamdulillah. Barista Aisha Tijjani, mai saurare yana tare da ke, sai a yi masa bayani dangane da abin da ya shafi ma'ana ita ta cin zarafin jinsin, me ake nufi?
To, yan uwana masu sauraron mu, kamar yadda aka yi bayani, a za a tattauna akan magana ta cin zarafin jinsi, a san ma me ake nufi da shi. Daidai da dan uwana Malam Yahaya ce magana ce ta shari'a. Amma ai cin zarafin jinsi ai ba sai an zo shari'a ake gane shi ba. Kuma shi cin zarafin jinsi in har ya je shari'a ma kuma ai ya keta ma haddi, ya je wani guri kenan. Cin zarafin jinsi ana yin shi a ko ina. Abinda ake nufi da jinsi. Jinsi shine nau'i na halitta mace da namiji. Yadda Allah ya halicce mu. Jinsin maza, jinsin mata. Wannan shi ake nufi da jinsi. To, idan aka ce cin zarafin jinsi shine amfani da wata dama akan wani jinsi wanda wani jinsi ɗaya daga cikin jinsi yake da ƙarfi akan ɗayan, ko ya amfani da damar da Allah ya bashi ta halitta ko kuma wata baiwa da Allah ya wa jinsin, ya amfani da ita ya daƙire ɗan uwanta jinsi wanda Allah ya halicce su tare da shi, wanda yana amfani shi kuma da rauninsa ko da ta hanyar halitta ko gazawarsa, sai kuma ya ci zarafinsa. Shi cin zarafi ai ba sai an dake ka an mare ka ba. Yanzu ko layi muka zo muka tsaya za mu bi layi, namiji ya ture mace, kin ga ai an yi cin zarafi. Ai kin ga ba magana ce ta shari'a ba, magana ce ta kowa da kowa mu ya sani cewa a ko ina ake cin zarafin jinsi. Ko kuwa a'a, an raba yara ne abu, Za su karɓa, sai namiji ya wawashe ya bar mace.
Ya bar mace a baya.
To kin ga wannan cin zarafin shine ya yi amfani da ƙarfinsa na halitta da Allah ya yi shi daman tun fil azal ya fi na mace ƙarfi. Ita kuma daman tun fil azal ba ta da wannan ƙarfi.
Gaskiya ne.
Wani kurari ma za a yi mata sai ta matsa gefe. Wanda duk da ba a yi mata ba, ita ma ai za ta zo ta samu hakkin da ake nema a kai.
Wajibi.
In kin duba wannan a rayuwarmu a tsakar gida ma haka ake yi. A rayuwarmu a ƙasar Hausawa haka ake yi. Za ki ga cewa maza suna ɗaukar damar da suke da ita ko halittar da fifikon da Allah ya musu, sai su daƙire ɗan uwansu jinsi. To ai ba ma wai jinsin mace da namiji ba kawai. A matan ma wata tafi wata ƙarfi, ta yi amfani ta daƙire wannan, shi ma sunan shi cin zarafin jinsi.
Wajibi.
Shi ma namijin in wanda yake babba ya daƙire na ƙasa da shi, ko kuma girman su ɗaya, saboda ya yi amfani da ƙarfinsa ko na dukiya ko na iko ko na jiki ko wata dama da yake da ita ɗan uwansa ba shi da ita, sai ya daƙire shi ya hana shi samun abin da shi ma ya cancanta ya samu. Wannan cancantar samu da ake magana ba wai wani abu ne da zaki bani ba hajiya, ko ita za ta bani. Abin da ake magana cin zarafin nan, abin da Allah ya kasa a rayuwa kowa zai samu, ka daƙire ka hana mutum damar sa samu.
Kashin dankali kenan.
Wannan shine cin zarafi.
Kashin dankali.
Ba wai sai an zo ka san kuɗi ko wani abu ba.
Sosai.
A'a, ai dama ko magana zami, kika zo kin fi ni ƙarfi, kika zo ki magana, ki magana, kin hana ni magana, to ai kin ci zarafi na kuma. Kuma cin zarafi ne na jinsi. Ko rigima ce tsakanin namiji da mace, ko kuma misali ki kuma gidan aure inda aka fi maganar cin zarafi na cikin gida, wala Allah tana da matsala amma ba ta da ƙarfin muryar da za ta yi magana. In ya magana ya taso dole ta yi shiru, saboda mu al'adar mu namiji a gaba yake da mace.
Wajibi.
To wannan fifiko ko girma da Allah ya bashi, to sai kiga in bai duba ba ya amfani da shi ta hanyar daidai, shi wannan martaba da aka bashi ita yake amfani da ita ya take damar wani, sai ya hana shi samu yanayin da Allah ya cancanta ya sa ya samu.
Tabbas.
Haƙƙi na ɗan adantaka wanda a halitta Allah ya tsara kowa yana da dama a kai. To yayin da aka ce cin zarafi, to wani zai amfani da ƙarfinsa ko damarsa ko ikonsa ko kuma yalwarsa ko ma me, sai ya hana ɗayan ya samu wannan kaso da Allah ya kasa shi ma zai samu.
Gaskiya ne.
Wannan dai a taƙaice shine cin zarafin jinsi. Ba na so mutane su fahimce shi wai sai an je shari'a. A ko ina ma ana yin sa.
Sosai.
Abin da ya fi ƙarfin cikin gida, wa'annan ƙanana ƙananan in ba mu kiyaye su ba, to sai an je shari'a inda ka kwaci kuɗi na, na kwaci kuɗin ka. Wannan ai laifi ne babba ma. Ba ma cin zarafi ba ne, laifi ne da ke haddi.
To idan kuma mai saurare yana son ya san ire-iren a cikin ire-iren waɗannan nau'ikan cin zarafi da kika yi magana na jinsi, wanne ne za a ce ya fi zama ruwan dare?
To nau'i'ikan kala-kala ne. Akwai wanda ake kira kamar physical, wanda yake a bayyana ana ganin shi. Physical shine wanda zai iya zama kamar duka ko kwacen abu, ko kuma ka misali ka ƙi ciyar da mutum, kin gane?
Na'am.
Ka bar mutum da yunwa, ko ka tunkuɗe mutum, ko kawai na zo wucewa in bangaje ki, duk irin wannan abin da za a gani, ko mari ko waye, wannan cin zarafi ne. Duk wanda ya ɗaga hannu ya mare ka, ya cin zarafi ne, ya yi riga ya amfani da ƙarfin da ya fi naka.
Wajibi.
Kin fahimce ni?
Na'am.
To akwai banda wannan cin zarafin kuma akwai wani nau'in cin zarafi wanda psychologically ake yin shi. Shi kuma mutum ba duka ba ne, ba zagi ba ne, kamar an ban sani ba ko da yake yan jarida za ku fi ni Hausa, a ce kamar irin kisan mummuke ko kashin goma.
Na'am.
Ana ta gana mutum azaba, bai iya faɗa ya faɗa ba.
A zahiri ba.
A zahiri, ko misali yaro ne an bashi a hannun matar uba, ko an bashi a hannun kaka, ko an bashi a hannun inda dai bai baya ƙoshi, baya samun kulawa, kuma ba shi da inda zai je faɗa.
Allah.
Ko kuma mace ce tana ƙarƙashin miji, tana da ciwo, ba a kai ta asibiti ba, ko ku a'a ƙoshi ne ma ba ta yi, baya ba ta abincin da ya dace, ko ku a'a yana da wani nau'in cin zarafi da yake mata, ko zagi ko cin mutunci, ko kuma kawai ke kullun jaka kina zaune a gida, ko irin wannan baƙaƙen maganganun. To kin ga wayannan baƙaƙen maganganun ita ba za ta rama ba, ba za ta iya, kuma ba za ta iya magana ba. To sai ki ga ana nan ana nan sai tunanin ta ya fara juyawa. To wannan shi ma nau'i ne na cin zarafi da ake ce masa psychological. Wani kuma cin zarafin a'a ta hanyar addini ake yin shi, kamar spiritual ko religious violence. Shi kuma yadda ake yin shi ta hanyar addini shine za ki ga mutane da yawa sai su yi amfani da wata dama da Allah ya ba su a addini, Ba a nan ba fa addinin Musulunci ba kawai, kowane addini ne ma.
Tunda muna da su da dama.
Kowane addini ne Kala kala, kowanne kika leka ana yi. To damar da Allah ya ba su, musamman maza a cikin addini, ta cewa su ne masu ƙarfi, su ne masu gida, to wannan damar sai su yi abusing ɗinta, sai su ki amfani da ita yadda Sai a yi miki fatawa misali, ba inda zaki, an hana ta fatawa, ko asibiti ba za ta ba, ko me kike ji sai miji ya dawo, sai kin nemi izini.
Yadda dace.
To kin ga shi kuma ciwo ai ba shi da wannan jiran. Kuma idan kika duba mace da take haihuwa, tana ci, shayarwa, tana da 'ya'ya, tana yanzu magana da nake miki, banda na yi alkawarin nan zan waya aka yi min daga makaranta, yaro na an kai shi gida ba shi da lafiya. Sai na ce to ku zauna min da shi, ina da alkawari yanzu awa 1 zan je in dawo.
Allahu akbar.
To kin ga irin wannan ai bai shawara da ni ba, ciwon Daga Allah ne.
Daga Allah ne.
To amma sai a ce ba inda zaka. Wani ma in ya je ba za a bashi muhimmanci ba, wai sai ke zazzaɓi ne, kowa ne ke gutsuri darbejiya ki sha. Kin ga wannan ai a'a, ko ta tashi ta fita asibitin a ce ta saba wa addini, ai ta fita babu izinin miji. Kin fahimce ni? To irin waɗannan, ko kuma a ce maka addini ai mu a ƙasa Hausa mace ba ta sana'a, kawai sai dai ki zauna a gida. Kin ga sai abin da aka baki. Kin ga ran da aka so ki kwanda yunwa, ai kin ga ba za a baki ba, an ci zarafin ki ta hanyar physically, kuma sannan an yi amfani da fatawa ta addini an dakire ki, wanda a ainihin gaskiya ba haka addinin yake nufi ba. To wannan To sannan akwai kuma abin da ake kira sexual violence.
ya ba mace dama na.
Shi kuma cin zarafi ne ta hanyar cin mutunci. Wani mutane sun fi ɗaukar kamar fyaɗe, wannan kuma fyaɗe ai sai ya samu ake yin shi, amma ai akwai hanyoyin cin zarafi na irin sexual violence da yawa wanda ba sai an yi abin nan ba, na zahiri, kamar wanda suke cikin gida, ko yarinya da ba ta da kwari sosai, an aurar da ita, ba ma ta san me za ta yi ba. To kin ga wannan abin yana cutar da ita, ba za ta iya magana ba, sai dai ta kare. Wata kuma a'a, haihuwa ta yi, maybe ba a gama gyara gurin ba, ko kuma ta dan samu matsala, ita ba ma ta san tana da matsala ba, tunda ba babba bace ba za ta gane ba. To kullun jin zafi take, to kuma ba a kula an kai ta asibiti ba. Kin ga ya tashi daga nau'in jin daɗi da Allah ya sanya shi, ya koma nau'i na cin zarafi, tunda me ba a kula da ita an ji menene damuwarta ba. Wani kuma cin zarafin nau'in nasa yana ɗaukar kamar nau'i ne na al'ada ko gargajiya. In kin ɗauko abin da ake nufi gender stereotype, wa'annan suna taka rawa wajen cin zarafin mutum, wanda za ki ga ƙarshe ma mata sun zama emotionally ake violating ɗinsu. Yanzu misali irin waɗannan nau'in cin zarafi da a al'ada aka ɗauke su, ai daman da an ce kuka misali an san mace ce, namiji wai ba a san shi da kuka ba, shi isa zai girma ba shi da tausayi, ba shi da imani.
Halitta ce daban.
Halitta ce ko ce daban. To kuma in ya san ke mai kukan ce, sai ya taimaki abin da zaki ta To kin ga emotionally yana touching ɗin.
Ya riga gano lapses ɗin. Sosai.
Kuma sannan mu a al'adar mu sai aka nuna mana su ne za su yi komai. Kamar misali a ce komai namiji ya kwalliya ce, ke kuma in kika ba kwalliya ba ce. Kin ga wa'annan nau'ikan cin zarafi da suke ɗaukowa ta hanyar gender stereotype su ma matsala ne. Yanzu misali zan baki a taƙaice. Yanzu yarinya, Allah ya kiyaye, sai ta cikin shege. A unguwarsu ba za ta auri ba, a garin su ba mai ganin mutuncinta. Amma abin da zai baki mamaki shine, hajiya, wannan an san shi ya mata lalatan nan, kuma sai a bashi aure. Kin ga al'umma ta nuna wannan cin zarafi ne na jinsi kirkiri. Shi namiji da abin da ya daidai ne, dama ana faɗa kwalliya ce. To ita kanta wannan kara magana cin zarafi ce ta jinsi. Duk abin da namiji ya kwalliya ce, mace kuma in ta yi ya zama mata aibu kenan. Inda adalci, shi ga wanda ya laifin zai aure kuma a bashi aure kuma za a fasa ba.
Ita kuma tana nan a haka.
To ai ba ma mai aurenta, rayuwarta kuma ta shiga wani abu. In kina ma To in kina magana kyama, ai inda ita kadai za a yi kyamar a warware da daɗi, to har abada har ta mutu.
magana ma ake yi.
Wata sai dai ta bar garin su, wani kuma sai dai a san yadda za a yi da shi. To kin ga wa'annan manyan cin zarafi ne wanda sun fi ƙarfin ma a ce wai ga nau'in su. Duk wa'annan nau'in, ko psychological ko physical ko emotional ko sexually din, gaba ɗaya an haɗa an dunkula mata ita kaɗai. Ta ina za ta kai su?
Gaskiya kan abin tambaya ne. To bari mu koma gurin Muhammad Yahaya, shi babban mai kula da ɓangaren shirye-shirye na ita wannan ƙungiya ta kuta Swatch. Idan muka dawo abin da ya shafi a cikin al'umma, ire-iren abubuwan da suke faruwa, shi ma ana samun cin zarafi a cikinsa, irin abubuwan da mutane suke, kamar misalin irin mu'amalar da za a samu al'umma suna yi a tsakaninsu, banda wanda za a tafi kamar wanda ita barista ta yi bayani, za a iya samun cin zarafi a tsakankanin al'umma, ire-iren waɗannan a cikinsu suna tare?
Kwarai da gaske ko.
To, ta yaya?
Kalaman barista na ƙarshe, abinda ta faɗa gaskiya ne, domin a cikin unguwannin da muka yi aiki mun sami irin wannan.
Na. Na'am.
Shi uba ne ma, mahaifin yarinyar ne, shi ya yi wa mahaifiyarta wannan cikin shegen, aka sami 'yar ta sanadiyar haka, kuma da ƙarshe dai ya aure ta. To amma bayan ya aure ta, a halin da ake ciki yanzu ya ɗau tsana ya ɗora wa 'yar. In ta yi laifi ko ya kaɗan ta wani ɗan kuskure, sai ya kama cin mutuncinta, yana aibata ta, har ma korarta yake daga gida. Kore ta fita ta bar mishi gidan shi. Kuma alhamdulillah aka samu ita kuma yarinya ce mai hankali, mai biyayya. Idan ta ya kore ta daga gida, akwai ɗaya daga cikin membobin wato CCPC namu da muka kafa a wannan unguwanni, wato Community Child Protection Committee. Sai ta je ta gaya mata. Ta zo tana kuka, gashi gashi ga abin da ya faru.
Allah sarki.
Matan nan ta ɗauke ta, ta kai ta gidan nan, ta je ta kira uban da mahaifiyar, ta lallashi ta, a daidaita a komai, waye da waye, a daidaita a komai. Na ƙarshe da ya tashi mata kawai, da ya kore ta daga gida, sai yarinyar nan kawai ta bi wata ƙawarta suka tafi Zaria.
Allahu akbar.
Suka je a irin gidan gala ɗin na ana, to tunda bata saba ba, ba harkar ta bace, kawai ta koma gefe ɗaya tana zaune tana ta kuka, tana ta kuka. Wani mutum ya zo ya ganta, yake tambaya ta me yake faruwa, ga ta kwashe labarin ta tun daga farko har ƙarshe ta gaya mishi. Shi kuma ya ɗauke ta ya kai ta gidan wani mai gidan shi, wani mutumin kirki a Zaria, wani babban mutum ne. Ya je, mai gidan baya nan, ya kai wa matar shi, matar mutumin, ya ce gashi gashi gashi. Ta riƙe yarinyar nan. Da mai gidan ya dawo aka yi mishi bayani, ya farin ciki, ya taho dai, dan babban mutum ne, ya zo har da jami'an tsaron shi, ya zo har nan gida, gidan su yarinyar. Aka zauna aka daidaita, yake cewa tunda su iyayen ba sa son yarinyar, shi ya karɓa. Aka rubuta takarda da sa hannun mai unguwa, da sa hannun wakilan al'umma namu na CCPC ɗin nan, da sa hannun 'yan sanda da 'yan Hizba da waye. Yanzu zancen da ake dai, yarinyar shi ya karɓe ta.
Allahu
Kin ga iyayenta ne wannan, mahaifinta ne shi ya haife ta, amma shi yake cin zarafinta.
Subhanallah.
Saboda kawai an same ta ba ta hanyar aure ba, kuma wannan ba Shi ne kuma shi ne wanda ya aiwatar da wannan abu.
Ba laifinta ba ne.
So kin ga ana samun wannan abun gaskiya a cikin al'umma. Sannan ɗaya daga cikin dai wannan unguwannin da muka yi aiki, mun samu wanda a makarantar allo ne, ɗan ƙaramin yaro ne, aka samu wanda daga cikin gardawa yake lalata yaron nan, yake ta lalata shi. Yaro dai har ya zama ya samu an ji mishi ciwo, ya dai lalata shi sosai da sosai. To wannan kwamiti namu na CCPC ɗin nan ne su suka shiga, suka jajirce, kuma suka ɗauki yaron nan aka kai shi ga iyayen shi, aka sanar da hukuma, aka zo aka yi komai aka yi. Zancen da ake dai, shi wannan gardi da yake wannan abun, bayan an kore shi daga wannan unguwa, makarantar allon da yake, kuma sun gabatar da shi ga hukuma, ana ɗaukar mataki. So duk bayani da ta gaskiya ana samu a cikin unguwanni na al'umma dama. To amma zuwan wannan project namu na wanda Swatch take aiwatarwa ta hannun ya shi wannan Agent for Citizen Transformation na EU Act kenan, ana samun canji, musamman wannan CCPC ɗin da muke kafa. Al'umma suna faɗaka kuma sun tashi tsaye, suna tabbatar da cewa cin zarafi ya zama tsohon yayi, tunda za ki ga cewa kamar yadda rannan nake miki bayani.
Jiya ne ma.
Yanzu yawwa, su suna tabbatar cewa idan mace ce an batta da marayu, maimakon yan uwa a ɗauka ɗin nan, to in ta riƙe yaran nan, su wannan dai 'yan kwamitin namu su suke zuwa su tattaro su ba ta jari za ta ci gaba da sana'a, sannan kuma za su ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar yaran nan komawa su makaranta. Sannan cin zarafin da ake samu a cikin unguwanni, kamar rannan na yi miki bayani, kuma wanda al'umma da yanzu sun hana, sai ki ga cewa alal misali sai ki ga a ce ita mace ba za a kai ta makaranta ba, ita talla za ta yi, sai a tura namiji makaranta.
Sai ta yini tana talla. Illa ita kawai ana ce bari da daddare ta je islamiyya. Kuma karatun dare za ki ga dai ai ba ni
Ba a daɗewa.
Baya wuce a ce daga ƙarfe 8 ko zuwa ƙarfe 10 ne an riga an tashi. Sannan kila kuma dama akwai gajiyar aikace-aikace da ta yi da rana ta taso baccin ma ba zai ishe ta ba, da asuba kuma ta tashi ta ci gaba da shirin tallar da za ta yi na gobe.
Da tallace-tallace.
Shi kuma namiji yana tashi kawai ya wanka ya ci abinci, ta ɗau faranti ko bakanta na talla ta fita, shi kuma ya tafi makaranta. Kin ga wannan an ci zarafinta a gida.
Ƙarara.
A cikin gida aka ci zarafinta. Haka ƙananan yara za ki ga ana ƙananan wasu almajiran ma ba a daɗe da yaye su ba. Wani yaron ma ko cikakken tsarki ba zai iya wa kanshi ba ko ya wanka, sai ki ga an turo shi. An ce an turo shi makaranta allo, kuma yana zuwa za ki ga a ƙarshe sai ki ga yaro wani ma makarantar ba wani cikakken makwanci ko masauki, shine za ki ga suna kwana a gefen titi. A inda muka da akwai yaran da muka samu suna kwana a rumfar kasuwa, sannan kuma babu abinci.
Subhanallah.
Bai kamata a cewa irin wannan ƙananan yaran su za su nema wa kansu abinci ba. Kuma ta sanadiyar haka ne ake samun ɓata gari, ɓata garin mutane suke amfani da su suke lalata su. Saboda me? An turo su kuma ba wani kyakkyawar kula, shi kan shi malamin ma ba lura zai da su ba, saboda haka sun mishi yawa, ba ruwan shi kawai shi.
Kowa ya abin da ya ga dama.
Ba matsalar shi bace. To amma a yanzu yadda ake samun wayewa, kamar yadda nake gaya miki, a wuraren da muka aiwatar da aikin nan akwai kyakkyawan haɗin kai. Na gaya miki dama cewa shi wannan aiki namu ya ƙunshi kamar yadda na gaya miki hatsin bara ne. Akwai 'yan sanda a ciki, akwai jami'an tsaro na farin kaya, civil defense kenan, akwai 'yan hisba, akwai 'yan vigilant, akwai masu unguwanni, akwai malamai, akwai masu faɗa a jiha unguwa. Saboda haka za ki ga yanzu abun insha Allahu an tsabtace shi kuma ana gyara, don mun samu makarantun da ki ga cewa makarantun allon da yanzu malaman sun faɗaka, sun ga cewa yaro idan ma bai kai munzalin da akalla ya kai shekara 15 zuwa sama wanda zai iya kai shi wani abu, in an kawo musu su almajiranci irin wannan yaran sun daina karɓa. Sannan kuma suna tabbatar da cewa to ka kawo ya ɗanka karatu, to dole fa za ka kawo abin da za ka kula da shi, cin shi da shan shi, dole ne za ka kawo abinci. Mu aikinmu ne kawai mu ba shi karatu, amma da abin da zai ci da suturar shi da abin da zai wanki da waye kai ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya yanzu ana samun faɗakuwa da raguwar waɗannan abubuwa. Kuma kamar yadda ya gaya miki, waɗannan unguwannin nan sun jajirce, don a ɗaya daga cikin unguwannin da muka yi wannan aiki akwai mutumin da ya zo yake musu irin wannan lalata yaran nan da waye, ƙarfi da suka haɗa kansu mutanen unguwa, wallahi tallahi sai da suka kore shi daga unguwan nan.
Masha Allah.
Dole ta sa ya siyar da gidan shi kawai, suka ce ba nan ba, ya tsallaka ya bar unguwa.
Masha Allah.
To kin ga wannan duk ana samun faɗakuwa na yakar cin zarafi na jinsi.
Gaskiya ne. To kuma kamar waɗanne hanyoyi ake bi wurin bayar da bayanai ko rahotanni na cin zarafi a cikin jihar Kano, musamman yankunan da kuka je kuka yi wannan ayyukan?
Ito kamar abin da ke akwai abin da su barista su suka koyar da mutane a unguwannin da muka wani ake abin da ake kira paralegal, cewa shi wani tsari ne za a tara mutane masu kishi na ci gaba, su wannan mutanen CCPC ɗin nan, a su barista suka yi musu bita, suka wayan musu da kai akan cewa ma idan an samu wani kes irin wannan na cin zarafi na dan adam, musamman abin da ya shafi keta haddi na mutum, ko an je ko ga yin fyaɗe ne, an yi wa yarinya fyaɗe ko an yi wa yaro fyaɗe, to an koyar da su ga yadda da abin ya faru za su yi rahoto ɗin abin zuwa ga jami'an tsaro, 'yan sanda kenan, a wannan lokacin ba tare da an wanke a wurin da abin ya faru ba ko an cire suturar. Ana zuwa ana kai kes ɗin police station. Dama 'yan sanda su ma suna da wannan kwarewa ta wannan ɓangaren. Akwai center kuma da aka yi ta waraka asibitin Murtala. Nan take za a kinkimi yaro ko yarinya a je a kai su a duba, sannan likita ya yi gwaje-gwaje a tabbatar da abin da ya faru, sannan a dawo kuma a yi wa shi wanda aka aiwatar da wannan abun magani, sannan kuma 'yan sanda su ci gaba da yin bincike domin a gurfanar da mai laifi a gaban shari'a.
To alhamdulillah, a daidai wannan gaba bari mu dan barku ku sha ruwa. Idan mun dawo daga a wannan sako da zamu ɗauka daga teburin yan talla, insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya a cikin wannan shiri na musamman daga ita wannan ƙungiya ta SWAT.
Gabatar da sabon Madish biyu cikin ɗaya, wato 2 in 1, sinadarin kayan armashin girki mai ɗanɗanon tumatiri da naman sa. Yana ɗauke da jan launin nan na tumatiri mai aminci da ɗanɗanon naman sa da sauran kayan haɗin da ke baiwa shinkafa jollof, wato dafa duka, da kuma stew, wato miyan dage-dage. Ɗanɗano ninki biyu ga ƙanshi ma ninki biyu.
Ana kuma samun Madish biyu cikin ɗaya, wato 2 in 1, sinadarin kayan armashin girki mai ɗanɗanon kori da na naman kaza domin shinkafar fried rice da sauransu. Madish, ɗanɗanon ninki biyu, ƙanshin ninki biyu.
To alhamdulillah, mai saurare, ana tare da shiri na musamman daga nan kafar yaɗa labarai ta Garanti Rediyo Hasken Al'umma, mai yaɗa shirye sa akan mita 94.7 zangon FM, kuma ƙungiyar SWAT ita ce take ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri a daidai wannan gaba dangane da abin da ya shafi cin zarafin jinsi da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce a ɗan adam ya samu kansa a ciki a matsayinsa na 'yantacce, namiji ne ko mace ne, inda yana numfashi a bayan ƙasa. To kafin mu tafi hutun rabin lokaci, an ji bayanan da shi Muhammad Yahaya ya yi dangane da abubuwan da ya kamata a ce mutum ya yi. To barista, bari mu dawo gare ki. Idan kaman ana buƙatar ire-iren shawarwarin da suka dace, waɗanne irin shawarwari za a ba ƙungiyoyi masu zaman kansu ganin sun ɗauka kuma sun ɗauki gaban gabarar cewa bari su yi amfani da waɗannan dama da Allah ya ba su suna tare da mutane a cikin al'umma? Waɗanne irin shawarwari za a ba su wanda ya kamata su rinka yi domin takaita ko kuma rage ire-iren waɗannan abubuwa na cin zarafin jinsi a cikin al'umma?
To, alhamdulillah. Ina ga shawara ta farko da zan ba su shine, na farko, kamar yadda suka saba suna yi, ba abin da za a ce wa kungiyoyi masu zaman kansu sai dai Allah ya saka da alheri.
Amin.
Duba da yadda cewa za ki ga kowace akwai thematic area ɗinsa, kowane akwai iya hurumin da ya yanka wa kansa. A'a, ba shi aka yi ba, shi ya yanka kansa, zan yi aiki a iya kaza. Akan haka ya rijista kungiyarsa. To wannan aikin nasa, duk inda ya tashi yinsa, ba zai wuce wannan huruminsa ba, saboda shi aiki a hurumi shi yake tabbatar da ci gaba. In babu hurumi, komai ma za ka iya yi, kuma ba za ka gane ma me kai ba, me ba kai ba. To kin ga a wannan aiki nasu, farko ko wasan kowace ƙungiya za ki ga a cikin ayyukanta na cikin hurumi akwai wayar da kai, sensitization da awareness, wayar da kai da ƙarin ilimi a cikin al'umma. Sau da yawa wannan wayar da kan shi ya kamata su daɗa jajircewa wajen yinsa, a gidan rediyo ne, a gida ne, a cikin al'umma, a cikin mutane ne. Saboda me? Idan mutane ba su san ciwo ba ma, ai ba za a taɓa ganin maganin shi ba.
Wajibi.
Shi ciwon ma ba a san shi ba. To amma idan aka wayar da kai akan cin zarafi, mutane ma su gane me cin zarafin nan. Wani fa yana zaton wai magana ce ta kotu. Wani da kai masa cin zarafi sai ya ja ka zancen fyaɗe, ba ma fa a zo gurin ba, ba a zo gurin ba kwata-kwata. Yanzu kamar dan uwana Malam Yahaya, kin ga da ya kawo magana cin zarafi, sai ke kana almajirai ma. Babban dakirewa cin zarafi a kai ka makaranta ma baka isa cin abinci ba, baka isa tsarki ba. Ya kawo mata da suke tafiya talla, su an hana su zuwa makaranta. To mu kuma da muke a cikin birni, ai mu ma muna da kalan namu cin zarafin da ya dace da mu.
Shine. Waɗanne kenan?
Kamar mu ai da yawa ana karatun yanzu, duk ba mun yi karatun ba. To wani nau'i na cin zarafin, yaran kin sa sun karatu, to su kuma cin zarafi a ƙasar mu ta Hausa, sai a ce in ta yi karatu ta fi ƙarfin mijinta, sai kuma a rasa mijin aure.
Ana zuwa. Subhanallah.
Shi ma wannan nau'i ne na cin zarafi wanda daidai yake da wanda ya hana ta zuwa makaranta a farko.
Wajibi.
Ita yanzu ba za ta hannu ba ne, to sai an baka wani abu da hannu ɗaya, sai a ƙwace da hannu ɗaya. To idan yaran mu suka girma suka shiga jami'an nan, mu aure yakan zo, a zo ana son a yi auren, sai abin da mazan gudun suke kenan, sai dai a zauna a yi sharholiya da mace, amma ba za a aure ta ba saboda wai ta yi wayo. Wannan kuma abin da ake cewa fin ƙarfi shine babban cin zarafi na ya mace, domin kin dagula mata tunani. Yaran mu 'yan mata suna zama emotionally disturbed, zuciyarsu har ƙarshe suna zama psychological violence yana taɓa su saboda tunanin ma sun rasa mijin aure. Kowanne in ya zo sai ya tafi. Sai ake tunanin in karatun ya zurfi shi ma illa ne. Eh, yana zama illa a gare mu saboda maza suna guje mana. Me yasa suke guje mana? Wai idan an ci zalin mu ba zai ciwu ba.
An san yanci.
Ba yanci kika sani ba. Yanzu dai ke dai wanda ya karatu yana aiki, ko a baki abinci ko ka a baki abinci, ba za ki ci koshi ba?
Zan ci.
Eh, to kuma za a ladabtar da ke da yunwa ne?
A'a, tunda zan iya siya in ci ai, barista.
Zan iya siya
To ai kin ga kin tsallake wancan cin zarafin. To shine tunda kin tsallake nan ake gaya miki kin fi ƙarfi, ai ta fi ƙarfin ka, ba za ka iya auren ta ba, ilimi gare ta. Wannan shine notion din, shi ma cin zarafi ne mai zaman kansa.
Gaskiya.
Ko kuma a'a, ta yi auren tana aiki, hakkin da ya kamata ya sauke a cikin gidansa ya ƙi.
Saboda kawai tana aiki, ta yi da kanta.
Ta yi da kanta, to wai sa ta?
Bai kamata ba.
Ai da a addinan duniya da Musulunci da kowane addini, namiji shi yake ci da mace.
Wajibi.
Ko?
Haƙƙinsa ne.
To don me yasa ba zai yi ba? To duk mazan yanzu akasarin su sai kiga an zame, sai a dinga kwange-kwange. Shi ma wannan cin zarafi ne. Me yasa da kuɗinta? Me yasa kake bakin ciki? Me yasa kake takaici? Kuma sannan ita kin ga yanzu misali zaka bata tsoro da wani abu ne wanda yake na abin nan?
Zai yiwu ba.
Kuma yanzu kin san ilimi ya wadata.
Wajibi.
Gidan rediyoyi sun wadata. Kana daga gidanka ma zaka ji wa'azi.
Sosai.
In ma da fatawa a ƙarya ake, yanzu ta gaskiya tana fitowa.
Wajibi.
To da tunda kika gane can ba daidai ba ne, za a ci zarafin ki da na?
Ba zai yiwu ba.
Eh?
Ba zai yiwu ba.
Yanzu zaki fita a ce dan kin fita asibiti babu izini mala'ika zai tsine miki? Kin ga ai duk an gama wannan fita.
Mala'iku ai ba sa tsinuwa da.
A'a, ai ana cewa in an fita, to ai kin ga an gama. Sannan mutum bai ci da ke ba, zai yi magana wani haƙƙoƙinsa ne?
Sai ya yi, saboda ya fi ƙarfin ki.
To ai shine cin zarafin.
Yana sama da ke.
Shi kin ga yanzu kin faɗa da kanki ya fi ƙarfi, ya amfani da damarsa da ƙarfinsa ta halitta wacce Allah ya basa, zai ci zalun wani.
Dama da mai saurari ake ai barista, ba da ni ake ba.
Okay. To dai ala ayyata hal, ko da ke ko ba dai, muna dai tattaunawa ne.
Gaskiya ne.
Shi ya abin da nake so in jawo hankalin masu sauraron mu, ayyukan da NGO suke yi, ya kamata a dinga faɗaɗa wannan hanya ta wayar da kai.
Dan mai saurare ya amfana.
A da ilimantarwa. Duk community ɗin da ka je, ka gaya musu me cin zarafi da irin ya dace da su. Idan gurin aiki ne, namiji sai ya samu promotion salin alin, ke kuma an dinga wahal da ke. To a dalilin me? Kin ga wannan cin zarafi ne na jinsi.
Ba ɗan ƙarami ba, gaskiya ne.
To ta ko ina ana yin sa.
Ana yi.
Amma ba mu waye ba ne. Abin da zai miki ciwo, hajiya, shine mun zauna mun haƙura, haka ne, Allah ne haka ya yi mu, shi kenan.
Addini da al'ada.
Addini da al'ada, to wa samu?
Babu.
Idan muka faɗa kanmu yake dawo.
Rauni ne. Sosai.
Yanzu idan kika duba ɓangaren domestic violence, irin wannan abin da yake faruwa, cin zarafi na tsakanin maza da mata ko na auratayya cikin aure. Sau da yawa auren yanzu za a ce yana ta mutuwa. Me yake jawo shi? Wannan domestic violence din ne. Kuma menene matsalan ne? Hakki ne bai sauke ba, ke kuma kin ce sai ya sauke, sai a rafke faɗa. To ƙarshe idan garin ya ki kyau, ƙarshe kotu za a tafi ko ku aure ya rabu. To shi ma shi kan shi duk da dai ba a so, ai aure yin sa halal, barin sa halal.
Shine ba a so kuma.
To amma duk da ba a son rabuwarsa, ai halal akai ko kuma akan hakki akai. Wani ma auren alkalin ne zai raba shi, amma idan ya raba, inda za a yi wani nau'in cin zarafin kuma, sai a saka miki 'ya'ya. Kina son 'ya'yanki ko? Ai hakkinmu ne mu riƙe 'ya'yanmu.
Wajibi.
To ba zai baki kuɗin abincin ɗan ba.
Wannan haka yake.
Sai ki je kotu sau 10, bai je sau ɗaya ba, ko ya je ya ce ba shi da shi. Kin ga shi namiji bai taɓa daina cin zarafi ba. Shi isa in ba wayar da kai ake ba, mu kuma ba zai yiwu a ce mun ci gaba kullum faɗa muke da tashin hankali a rayuwa ba. Dole a wayar da kai, dole mata su san me suke ciki. Yaya idan ya hana kin, yaya zaki? To shi kenan kin fito, is it the solution? A'a, kin zo kina neman 'ya'yanki, to in kin karɓe su zai ci da ke? To shi kenan kin karɓi 'ya'yan, ko ya ci da ke, kina takama kina da aiki zaki iya ci da su, to ke nani ce?
Sai ki
Shi zai tafi can wani nau'in cin zarafin kuma Zai ci gaba ya je ya aure, ya ci gaba da rayuwarsa.
Gaskiya ne. Ko da baki sani ba.
Kin ma sani, ai kun rabu, kin karɓi 'ya'yanki, zai aurensa, zai ci gaba da rayuwarsa, ke kuma kullun 'ya'yanki ne a gabanki. Haka aka shirya? Shi ma wannan nau'in cin zarafi ne, hajiya.
Mai saurari, bari mu haɗa ku da barista da kuma Muhammad Yahaya, saboda yanayi na lokaci mu fara daga wayoyi, lokacin ya dan fara ja. A yi haƙuri barista, a daidai wannan gaba baki kai aya ba na da To masha Allah.
Na kai ma. Tun dai da an fahimci wayar da kai za a yi, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mata za su same mu akan 09098993131. Maza za su same mu akan 07044440947. Maryam, idan kiran ya fara shigowa sai a daga a lokacin da Malam Muhammad Yahaya zai ci gaba da bayani dangane da abin da ya kamata a ce, kuma tun daga shawarwarin da barista ta bayar, shi ma sai mu ji shawarwarin ɗaya biyu daga gare shi don mu san ina za a kama bakin zaren dangane da maudu'in da muke magana akai. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Kina tare da Usaini Angon Amira, insha Allah, daga nan garin Yargai, unguwar Gidan Alkali.
Kana da tambaya ne?
Ke jin ku a daidai wannan lokaci.
Kana da tambaya ne ko kana neman ƙarin bayani dangane da abubuwan da ake tattauna ga manyan bakinmu?
Game da cin zarafin mata zan yi magana.
To, muna sauraron ka.
Akwai wata a nan garin Yargai, wallahi Allah.
To, wannan dai ina ganin kaman rubuta tambayar yake yi. 09098993131, 07044440947 ita ce lambar da maza za su shigo domin tambaya ga manyan bakinmu a cikin wannan shiri na musamman. Salamu alaikum rahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullah. Barkan ku da aiki.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Abubakar Tasiu daga Sabuwar Gandu.
To, masha Allah, kana da tambaya ga manyan bakinmu ne akan maudu'in da muke tattaunawa?
A ni gaskiya fatan alkhairi zan muku, domin tattaunawa ta ku gaskiya ta mun daɗi. Na daɗe ban ji irin wannan shiri da aka ba kowane ɓangare haƙƙinsa ba kamar yau.
Na'am. To, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. 09098993131, 07044440947 ita ce lambar da a maza za su shigo. To, Malam Muhammad Haya, dangane da shawarwarin da ita barista ta bayar, musamman game da yadda ya kamata a ce an kare wannan cin zarafi da ake yi wa ire-iren jinsi, me za ka dora dangane da, tunda yawancin abubuwan za ka ga yafi yawa ga ɓangaren yan uwa maza, tunda su ne suke da ƙarfi kuma suke amfani da ƙarfin da damammakin da Allah yake ba su sama da mata? Wani irin jan hankali za a yi musu a matsayin cewa su kula da raunin nan da mata Allah ya musu kuma su kula da hakokinsu?
A shi cin zarafi ana yi kowa ma ana samun wuraren da zaki ga kuma matar ce take cin zarafin mijin. Take dukan shi, take hana shi domin
To, idan ya zama sahoro gaskiya.
Shi kenan mijin.
Wallahi ya zama sahoro.
Ka gani ana samu.
Ya zauna mace ta ci ta ce da ita, shayar da ita, ta daka shi.
Wallahi.
Tabɗin.
Wallahi ana samu.
Yanzu dai Malam ya kakai wannan zance.
Kamar dai cin zarafi yadda dai ake faɗa shi ne. Matsalar shi ne da dukkanmu, tunda duk mu musulmi ne 100%, za mu yi aiki da koyarwa ta addinin Musulunci da tarbiyya ta Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
To gaskiya wannan cin zarafi babu shi, domin Musulunci ya ba kowa haƙƙi, ya ba mace haƙƙinta, ya ba namiji haƙƙin shi, ya ba ɗa haƙƙin shi. Domin ita mace ma a Musulunci ai ta fi namiji ma gata da samun matsayi, tunda ci aka in ka auro ta, komai dukiyarta, komai talaucinka, ka auro mai kuɗi ko 'yar gidan mai kuɗi, haƙƙinka ne ka ci da ita, haƙƙinka ne ka sha da ita, haƙƙinka ne ka kula da lafiyarta, haƙƙinka ne ka bata masauki, haƙƙinka ne ka kare mutuncinta. Sannan ka haifi 'ya'ya, haƙƙinka ne ka ilmantar da su, da cinsu da shansu da suturarsu da tarbiyyarsu. Kai Allah ya ɗora, ba wai al'umma Allah ya ce wai ka haifa ka tura su ka saka wa wasu, ka tura su almajiranci ko ka sake su a kwararo ba, su zame wa al'umma matsala a gari. A'a, kai ɗin nan dai da ka haifa, kai Allah ya ɗora.
To, wai dama saboda kalilan ne suke yin wa'annan abubuwan da ka faɗa, shine muka ce a ja hankalinsu, a ba su shawarwari.
Shine abin da nake gaya miki. Mu koma ga koyarwar mu ta addinin Musulunci.
Gaskiya ne.
Idan za mu bi Musulunci sau da kafa, wallahi duk wannan cin zarafin zai kau, babu shi, za a kare haƙƙin kowa. Amma matsalar shine wani lokacin za ki ga masu ilimin nema na addinin, wani lokacin ma ki ga malaman nema za su take shi, sai su wani aikin da wani jahilin ma ba zai ba.
Subhanallah.
To
Maryam, ga kira nan, daga mana.
Ba zai aiki da ilimin shi ba, da shi da jahili duk ɗaya.
Subhanallah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ga kira shigo, da wa muke tare?
Barkan ku da ƙoƙari, kuna tare da Binta Sunusi.
To, masha Allah, daga ina?
Daga Kawo.
To, masha Allah.
Wannan maudu'i da kuka yi ina jin daɗin shi, amma kamar yadda Malam Yahaya yake faɗa, wai mace na yi wa miji, aikan a samu wannan kaso ɗaya. Mata su ne mafi azabtarwa a cikin irin wannan yanayi. Saboda za ki ga namiji ya bar mace ga yara ga 'ya'ya a ɗau, in kin ma samu mai kula da ke ya baki ₦500, ba a ruwansa da harkar karatun 'ya'yansa ko me, shi kawai bukatarsa in ya zo, ina abinci na.
Kin gane?
Gaskiya ne.
Idan kuma ta magana mai gida ba ta shi kenan, sai bala'i, sai masifa. Wani ma mai saurin hannun zai iya mata duka. 500 na baki kan ki fita, kan na fita yanzu in dawo babu abinci. To dan Allah, ya mace za ta ga yara bakwai a gaban?
Magana ta Allah.
Ai wannan cin zarafin ya yi yawa. Maza su duba, su ji tsoron Allah, su san mu a ƙarƙashin su muke, kuma ababen tausayawa ne mace a duk inda take.
Gaskiya ne.
Huta lafiya.
To masha Allah, barista.
Na ji daɗin wannan. A'a, Malam Yahaya, tsaya.
Ne wata magana.
Akwai maganar da Malam Yahaya ya ɗauko, ba na son in katse shi.
Na'am.
Ya ce bai dace ba, kamar yadda ya wa'azantar. Kin ga yanzu yana ya ɗau hanyar sensitization.
Duk ga jikinmu ya sanyi.
Ya ce bai dace ba a ce ka saka wa al'umma ko ka saka wa wani ko ka ba wa mutanen gari.
‘Ya'yanka.
Sai ya ƙi ya ce bai dace ka sakar wa matarka ragamar 'ya'ya ba. Shine wannan mata ta zo.
Bugo.
Ai babban bala'i da cin zarafin shine ka wanke jikinka ka fice da safe, ka batta da ita da gidan da 'ya'yan sai yadda ta kasance da su.
Ka kafa hula. Komai ma. Wallahi.
Ita ce wankansu, ita ce sabul. In a ce aka za a zauna ana lissafin naira nawa ce, ba za a iya ba.
Ba zai yiwu ba.
To cin zarafin da ake wa mace ya wuce inda ake tunani. Zancen a cewa ana wannan namiji, ni a nemo shi wanda ake zane shi, ni ma zane shi zan da. Amma ai mata su suke cikin wannan haula'i. Kuma wannan da ta kira daga Kawo, idan kika je irin wannan areas din, Kawo, Brigade, Dakata, Zangon Kataf, duk wannan areas din da semi urban areas ɗin nan, za ka tadda abin da ya fi ƙarfin abin da hankali zai ɗauka.
Wallahi tallahi. Ka zub da hawaye. Allah, sai ka zub da hawaye.
Kwanaki muka je da Hajja Binta Gata, mata ce ta haihu, sai da aka je makota aka roƙo ruwan wanka, ruwan zafi da aka wanke wani ɗan aka san mata, saboda babu gawayin ma da za ta hura ta wanke ɗa. Abinci kuma aka ce wai a nemo mata ɗan malili. Me ya haɗa mai jego da yan malili?
To ya za ta yi, ba ta samu ba. Komai aka bata ci za ta yi.
To kin yadda ma
A ca ne komai aka bata ci za ta yi, barista, ba yadda ne ba, tausayawa ne.
Wani lokacin shi cin zarafi yana faruwa daga gida, musamman iyaye. Domin za ki gani yanzu ban san me yake damun ba. Sai ki ga neman kai ake, musamman da 'ya'ya mata. Akwai mazajen da tun farko ba su cancanta a ba su aure ba. Amma da mutum ya zo kawai sai ki ga iyaye kamar a kan su 'yan nan take ko a kan kaya take, da mutum ya zo ba tare da an yi wani gamsasshen bincike ba
Sai a bashi.
So yake a sauke masa nauyi.
a game da shi ko da ma sai ki ga an ba shi auren nan. To daga nan cin zarafi yake faruwa. An samu a garin nan, an samu wurare da dama da cases da dama inda mutum ba a san garinsu ba ma. Kawai wani zai zo zai mashi garanto ɗin rana. A zo a ce kawai ai ka san wani, eh ai na san shi, muna zaune tare, garin fata garin fashi, ko kuma a unguwar mu ɗaya, makwabci na ne, mun yi zama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To ga kira ya shigo, Muhammad ya bari mu amsa wannan kira. Da wa muke tare?
To malam, barkan ku da ƙoƙari.
Barka ka dai, kana da tambaya ne gare su?
Eh, ina da tambaya.
To.
A sannan kuma magana da kuke cewa ba a samu matan da suke dukan miji. Gaskiya ana samu. Don ni kaina kin gani.
An sha daka ka, eh.
Yawwa, na gani.
Okay, au na ɗauka ka aka. Eh.
Na gama ta da wallahi take duka mijinta sai ko take kira da auren.
Na'am.
Sannan akwai wata faɗakarwa da nake so don Allah ku yi wa mata.
Na'am.
Idan mace ta hayayyafa da yawa, za ki ga saboda tana amfani da annabi ya ce a kyautata uwa, a kyautata uwa, a kyautata uwa. Sai ki ga wata matar a gaban 'ya'yanta tana muzanta mijinta ko ba ta girmama shi. Tana amfani da irin wannan, tana zubowa da miji mutunci a gaban 'ya'yansa.
Na'am.
Saboda gaskiya shi ma wannan ina gani kasancewar an ce a uwa mafi uba ko da uban sarki ne, sai ga akwai matan da suke amfani da irin wannan ba sa kiran miji.
To za su amsa maka insha Allahu, manyan bakin mu za su amsa wannan tambayar. Barista, ke ce zaki amsa ta ko?
To, ni na ba da assignment mutan Kano, duk wanda aka san matarsa zane shi take a kan shi.
Wallahi.
Ni dai na san inda amsa tambaya ɗaya ce, mahaukaciya ya aura?
Shine.
Inda ya ce ba mahaukaciya ya aura ba, ko mai hankali ce, to me aka yi mata ta yi duka? Shi kenan. Me aka yi mata? In ko mahaukaciya ce, ai daman ka san mahaukaciya ka auro, to duk manyan da mahaukaciya ce, kuma mahaukaci ba shi da haddin duka. Amma in dai da hankalinta, me kai mata?
Shine.
Me kai mata? Ai laifi aka yi mata.
Wajibi.
To laifi kai mata ta yi duka tunda ta ga za ta iya. Kuma sannan magana da yake a ja hankalin mata da suke cin zarafin mazajensu ko ba sa ganin girman su, mata su daina wannan abu a gaban 'ya'yaye, a dinga kai zuciya nesa.
A gaban 'ya'yaye wai.
Idan aka biye wa cin mutuncin namiji da haushin da zai baki, to ba a gaban 'ya'ya ba, a gaban duniya ma sai kin masa abin da zaki masa in dai zaki biye wa namiji. To mata su ji tsoron Allah, su dinga kau da kansu. Aure fa ba wasa ba ne, aure ibada ce.
Wajibi.
Kuma tunda muka shiga haka za mu ci gaba da bauta Allah. To mu girmama shi a matsayin uban 'ya'ya ko da bai abin da ya dace ba.
Gaskiya ne.
Shi wannan rashin girmamawar, wallahi hajiya, duk inda kika namiji bai abin da ya dace ba.
Allah ya
Namiji zai baki ki ciki koshi, me ruwan ki? Ai gobe alhaji kasa daga kwance ma sai ki gaishe shi. Amma in dai sai kin tashi kin yi haya gaga za a baki abincin safe, sannan babu brush, babu sabulun wanka, sannan yaro an jima ya leko miki, dan yaye kina da shi, baki da kokon bashi, can kuma dan wani saurayi kike da shi JS1 JS2 ya da makaranta a haukace, abincin bai sauka ba. Ina zaki samu nutsuwa? Baki da oman da zaki wanke ban ɗaki yana zanne. Ai shi ma bai ga zauna. Ai in dai namiji yana so ya zauna lafiya, sai abu ka'idar farko ta aure. Za ka zo neman aure, ci, sha, sutura. Wa'annan ka'idodin da ake karatu, duk inda aka rasa ɗaya daga cikinsu, to baka da girma.
Ana matsala.
Shi isa Allah ya ce ya ɗaukaka ka akan mace. Bima faddalallahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda darajar da aka baka ta ciyar da iyali.
Wajibi.
To yayin da namiji ya rasa wannan daraja ta kashe wa iyalansa kuɗi, ta ciyar da su, ta shayar da su, ta tufatar da su, ta ni'imtar da su, ta rashin sa su a cikin walwala, ta kula da asibitinsu, wallahi duk inda ya rasa, babu inda zai je ya durƙusa a bashi wannan girman, hajiya.
Gaskiya.
Kawai dai muna daɗa lallashin mata, ku ci gaba da haƙuri. In an haihu da namiji, an haihu da shi, kuma in aure ake, sunan shi aure. Mu ci gaba da kai zuciya nesa. Shi isa in mun yi haƙuri, Allah yana dafa mana fa akan tarbiyyar 'ya'yan nan. Kuma ƙarshe dai muna gani ba wanwar suke ba maza.
Sosai.
Allah dai ya kyauta.
To dama ai Ubangiji da kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce kwaban da yafi kowane kwabo albarka shine wanda aka ci da iyali da shi.
To ba ka ci da iyali ba, kai magana girma.
Magana ta Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Kuna tare da Salisu Abdu da ke yan Audu, karamar hukumar Ga.
To kana da tambaya ne ga manyan baki ko neman ƙarin haske?
Eh, tambaya ta da zai ƙarin haske da za su yi mana akan shine gaskiya su bayar da su iyaye kai akan irin abubuwan da suke wa yaran su.
Kamar me kenan? Bai sa tambayar a daidai yadda za mu fahimce ta.
Yawwa, tambayar ita ce nan. Su wayarwa da iyaye kai game da yadda suke tafiyar da harkokin iyalansu. Yawwa, shine abin da za su yi ƙarin bayani kenan a kai.
To Malam Muhammad Yahaya, ka ji a wayarwa da iyaye kai wayan da za su tafiyar da harkokin rayuwar 'ya'yansu, yake neman a ɗan ƙara masa haske kaɗan.
Ha, shine kawai sai dai a yi musu tuni, tunda kamar yadda nake faɗa shine ai musulunci ya ɗora iyaye haƙƙi, musamman uba. Duk inda kika gida ya lalace, ai dama daga mai gida ne, shine shugaba. To amma kamar yadda barista ta ce, ƙwarya inda muka aiki mun samu wajen da an samu iyayen da sai gari ya waye, mace ce da 'ya'yanta, yana da 'ya'ya uku zuwa sama, wani kawai zai ba su ₦100, a shi za a ci da safe, za a ci da rana, za a ci da daddare. Shi kuma ya je teburin mai shayi sai ya zauna ya ci 500 a ba kawai tashin.
A wai ya aje komai na kayan abinci kawai ɗarin kawai in suna sha'awar wani abu su sa a ciki ne?
A ɗarin nan za a yi awo.
A wannan zamanin?
A ɗarin nan shi ne kawai shi ba ruwan shi kawai.
To.
Eh, soja malamin kanshi. Kuma dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Na ga miki na yarinyar da ake ba ₦20 za ta tafi makaranta, a ₦20 ɗin nan za ta karya. Eh, a shi kuma za ta yi kuɗin tara. A ₦20 ɗin nan zai kai ta dai har da rana. Eh, haka za ta waye gari za ta je makaranta.
Subhanallah.
Ƙarshe da Allah ya sa kimtsatse yarinya ce, ba Allah bai sa ta a layin Sai ta ɗauke, in aka je aka mata, akwai na ga miki gidan wata amarya da take zuwa take mata aikace, ta mata wanke-wanke, ta me amarya ta bata abinci da su wannan NCP CCPC ɗin da suka yi, da aka samu mai gida aka gaya mishi gashi gashi, ce wallahi bai sani ba.
Ba ta da rabon lalace.
Shi da kanshi ya ɗauki yarinyar nan ya mayar da ita makaranta, ya mata uniform, ya mata komai da komai, kuma aka tsayar mata da abinci sau uku, ko bata zo ba Zai ɗauka ko da kanshi ko ya sa mata ta ɗau abincin nan ta je ta kai mata makaranta ko inda take. Sai ma da ya gane in ta kai gidan ana yin kwange za a yi wa abincin wa wasu, ya ce to in ta dawo ta biyo ta gidan ta ci sannan
ta wuce. Ya fi komai
sauƙi. Ya fi sauƙi tunda ya niyya yi dan Allah, gaskiya ne.
Saboda haka wannan laifi ne na iyaye, kuma sai an dawo kan tarbiyyar ba da aure na asali. Ba da za a wanda bai cancanci ya aure ba ya yi aure. Yanzu kawai akwai mutane da duk ba su cancanta su zama.
To, Malam Muhammad Yahaya, ga wani kiran ya shigo, bari mu ɗaga. Wa alaikum salam, da wa muke tare? Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Sunusi ne, Malama Amina, kun sa jikina sai rawa yake yi akan irin wannan al'amuran.
To.
Wallahi da za ki shigo Kawo in zaga da ke wani abu gidaje, wani abu wallahi sai kin zubar musu da kwalla. Saboda mace tana da yara bakwai. Namiji ya fice ya barki, bai san karatun ki ba, yaran har Allah ya sa musu dangana, ci ba za a ci shi da safe ba sai da rana, sai in kin ga Allah kin ga ma'aiki makota su san wa yaran nan. Kuma sannan da daddare namiji ya zo wai da miki wata fiffika shi mai gida ne. Haba, abun fa mata fa suna cikin wani kunci, Hajiya Amina. Wallahi mata suna wani hali a area nan, inda zagaye za a yi abubuwan da za a gani ba shi da daɗin faɗa balle gani.
To Allah ya mana magani.
Amin.
Muna godiya. Sai mu koma ga Allah mu ta addu'a.
Amin, amin ya Allah, a huta lafiya.
Mun gode.
To madalla, muna godiya.
Kin ga wannan wayar da kan yana da matuƙar muhimmanci.
Wajibi, wajibi.
Kun ga ku kanku ƙungiyar SWACH yanzu an daɗa gaya muku ga wata catchment area
da za ku je ku kai kanku can.
Akwai mata da suke jiran ku suna buƙatar shawarwari da ba da
abin nan. Sai dai Kawon ba san wace Kawo ba, Kawon mai gari, Kawon
kudu, Kawon Alhaji Sani, ko Ai za a yi specifying, wannan wata magana ce.
Kawon lambu. Kawon lambu.
Wannan wata magana ce.
Kawo gaba ɗaya.
Kuma yanzu kin ga maganan nan da ya na yarinyar nan da wani gida suke tsaye mata da abinci.
Sosai.
Shi ma abu ne da ya kamata al'umma su sani, duk sanda kai niyyar taimako, ka isar da taimakon ya je ga wanda kake taimakawa.
Kai tsaye.
Kai tsaye kamar yadda kika faɗi. Yanzu wannan in wa'in guri aka kai ba za a yi ba. Mu ma kanmu mata waɗanda suke da ɗan fifiko a cikin gari, in kaga irin wannan suna garauniya kamar yadda ita wannan baiwar Allah ta yi, sa ta yi ta miki wanke wanken ki dan bata wani abu.
Kwarai da gaske.
Ta ci abincin ta tashi ta tafi. Ki dan kula da ita, wanda ya kula da wani Allah zai kula da nashi.
Kuma ɗa na kowa ne.
Ɗa na kowa ne. Sannan su ma mata ya kamata haihuwan nan a daina yin ta barkatai. Ai babu inda musulunci ya ce ki zauna ki ta haihuwa babu mai kula da 'ya'yan naki.
To barista, ga wani kiran ya shigo, bari mu ɗaga.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Iya, barkan ku da wannan lokaci. Da farko sunana Usman Alhassan Sanya, angon mace ɗaya.
To masha Allah.
To gaskiya na ji batun da kuka tattauna. Gaskiya maganar da Malam Muhammad Yahaya ya fara yi da farko cewa so da yawa wani lokaci irin wannan abubuwan laifin iyaye ne. Da farko dai yana da kyau iyaye kafin su san ma wanda za su ba wannan, san cewa kiwo ne Allah ya ba su na 'ya'yansu. Sannan in dai mutum ya san cewa Allah ya ba shi kiwon abu, to kula da shi ya kamata ya yi, da shige shi da fitar shi da komai nashi da zai kai shi har zuwa ga ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Wannan shine sauke nauyi.
To masha Allah.
Sannan su kuma 'yan kwana maza wasu za su riƙa yin kwaikwayo da gasa cewa wane yana da mata ɗaya, idan me ni zan zauna da mata ɗaya, bara ina samun wasu 'yan kuɗi zan ƙara aure, ba tare da yayi lissafin cewa me zai je ya zo ba. Sai a haifi 'ya'ya sai a rasa yadda za a yi da su. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake faruwa yake kawo ƙarancin tarbiyya da taɓarɓarewa wasu abubuwa da yawa a wannan zamanin. Wannan dai shine a taƙaice. Usman Alhassan Tsanya, angon mace ɗaya, muna
tare da ku. To muna godiya, kuma wannan waya dole ita ce za mu yi amfani da ita a matsayin ta ƙarshe saboda yanayi na lokaci. Sai dai idan Allah Ubangiji ya dawo da SWACH da tawagarta, insha Allahu sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka samu damar shigowa cikin shirin suka ba da gudunmawa da kuma jin sharhin da suka yi daga gurin manyan bakinmu, Malam Muhammad Yahaya da ita Barista Aisha Tijjani. Ubangiji Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, sai a yi wa mai saurare sallama.
To jama'a, assalamu alaikum. Allah ba mu alkhairi.
Barista.
Jama'a, Allah ya sake sada mu a wani lokacin.
To a madadin ita wannan ƙungiya ta SWACH da take gudanar da wannan shiri a cikin wannan gida na Guarantee Radio da haɗin gwiwar ita British Council da EU, muke addu'ar Ubangiji Allah ya saka muku da mafificin alkhairi da irin wannan gwaggwabar gudunmuwa da kuka kawo mana wannan gida, kuma muna jiran waɗanda za su ƙara zuwa nan gaba cikin yardar Ubangiji daga gare ku da sauran ƙungiyoyin da muke da su masu zaman Kansu na gida da waje a wannan gida na Guarantee Radio. Akwai wayanda suka rako su a cikin wannan shiri, cikin yardar Ubangiji suka shigo ɗakin yada shirye-shiryenmu. Akwai Farida Azira Abubakar da Abdulmalik da kuma Malam Barka Dari, sai kuma Binta Mustapha Umar da kuma Abubakar Ibrahim. Muna addu'ar Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Ubangiji, abin da Allah ya sa aka faɗa daidai, Allah ya sa mana albarka a ciki, inda aka kuskure muna neman gafara Ubangiji, mu gajiyayyu ne. Maryam Muhammad ita ce ta saka mana hannu a shirin ya zo daidai gare ku akan na'ura. Amina Dogare ke muku fatan alkhairi, Allah haɗa mu a wani shirin na musamman.